Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ta buga wasan ta na ƙarshe a gasar cin kofin La Liga kuma ta yi ban kwana da Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu dubi rahotanni da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan sauran abubuwan da suke faruwa. Daga bisani za mu dangana Real Madrid don kama maka bayanai dangane da ƙungiyar ta Real Madrid ko shakka babu. A daidai wannan lokaci akwai bayanai daga sassanin Manchester United, bayani kan makomar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag. Kazalika za mu ji bayanai daga Chelsea su ma kan yunkurin da suke na mai gurbin Mauricio Pochettino a cikin wannan tattaunawa insha Allah idan ka kasance tare da ni. Sai kuma haƙuri, ka ji murya na tana yi kaman an shake ni ne ko menene, sai Allah. Muryan tana tafiya ne a hankali a hankali, ban san ya za mu yi ba yanzu kafin ƙwarai ko da gaske, amma dai bari mu ga yadda lamuran za su kasance tunda Basho ya zo ya bani shawarwari dangane da yadda za a shawo kan lamuran. Shi ma sarkin yaƙin Real Madrid ya fito bayan dogon lokaci da ya ɗauka ba mu gan shi ba, ya zo ya bani bayani duk da sauransu ƙwarai da gaske, amma Allah da za mu ga yadda lamarin zai kasance ko shakka babu. Amma dai mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Dan a Barcelona abin da zan gaya ma guda ɗaya shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Xavi Hernandez ya yi ban kwana da tawagar ƙungiyar, inda a wasansa na ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu nasara a wasan da ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a filin wasa na Sevilla, wato filin wasa na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan. 2-1 Barcelona ta duke abokiyar karawanta a wannan wasa da suka buga, inda jerin 'yan wasan ƙungiyar Robert Lewandowski da Fermin Lopez suka zira ƙwallaye, kuma ƙungiyar ta ban kwana da Xavi Hernandez a daidai wannan lokaci. Ba na son mu ɓata lokacin mu akan abin da bashi da amfani, dan gasar La Liga an riga an karkare ta tun da dadewa, tun karawar wasan hamayya na Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona aka gama wannan gasa, kuma mai horoswa ma da nake tunanin zai fara shirin gina kungiyarsa ya san da waye da waye zai amfani, ba ma shi ba ne zai kasance mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. To ko menene ma gina wannan aikin banza ne, kowa ya shigo, Hansi Flick idan ya shigo rushe wannan gini zai yi, domin shi ma ya sake nasa, dan dama haka ƙwallo take. Mafi akasarin lokuta masu horaswa ba sa ɗora akan wanda ya tafi ba su waje akan inda ya tsaya, suna sake gino nasu ne domin ganin cewa sun kafa nasu tubalin, an kuma ga yadda za a yi da lamura ta hanyar su a daidai wannan lokaci. Barcelona a tarihin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kakan wasa biyar da suka gabata, Barcelona wannan kakan ya kasance kakan wasa na biyu da ta fi ɗiban maki cikin kakan wasa biyar da suka gabata. Kakan wasan da ta ɗiban maki a cikin wannan biyar kakan wasan da ta gabata ne lokacin da ta lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta kwashi maki 84 ƙarƙashin jagorancin Xavi Hernandez. Sai wannan kakar da ta kwashi maki 85 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bambancin fa maki uku ne. Abu guda ɗaya shine Real Madrid ta taka rawa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wannan kakar, wanda ba wanda ya sai ƙaryata, kuma rawar da ta taka ya sa ta ɗare kowa da kowa. Ta sha gaban kowa da kowa a wannan gasa. Har Barcelona take cikin gwagwarmaya duk da tana jin kanta ita ma babban ƙungiya ne, tana da daman da za ta ci fano dukkan wasu 'yan wasa da take buƙata da sauransu. Real Madrid ta mata fintinkau a wannan gasar. Magana ta gaskiya kenan. Tun daga shi kakan da ta gabata maki 88 Barcelona ta samu ta lashe gasar La Liga. Yanzu maki 85 ta ɗiba. Bambancin tazarar maki uku ne, amma Madrid ka duba inda take. Makin ta 95, tazarar maki kusan nawa? 10 fa kenan a tsakaninta da Barcelona. Tazaran makin da Real Madrid ta samu da kakar ta gabata zuwa yanzu a gasar cin kofin La Liga tsakaninta da Barcelona tun tana 88 ne, 88 zuwa 85. Kaga tazarar shi ma a ɗaukar shi ba laifi a daidai wannan gabar. Madrid ne kawai ta inganta abubuwa. Shine kawai abu. Ƴan wasan ta sun taka rawa fiye da yadda suka kakar ta gabata, shi yasa ta lashe wannan gasa. Kuma Xavi Hernandez yana ƙoƙarin gina abu mai kyau ne a daidai wannan lokaci, yanzu gashi kun sallame shi, to sai an faro daga farko. Na ga Adamu mai wivin ma turo min sako, amma Allah bai bani ikon ji ba. Kwarai ku da gaske, duk da bani da murya haka nan nake zuwa aikin ga maka. Abin da duk sai godiya. Ba zama ne kawai a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga lamarin Barcelona yadda zai kasance, wanda kafin wannan wasa mun ga bayanai da Xavi Hernandez bayan an tashi ma ya kalamai, inda Xavi Hernandez ya bayyana cewa tabbas ya yi iyakan kokarinsa a wannan mataki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tsinci kanta a wannan mawuyacin hali. Ya iya duk abin da zai iya a wannan mataki, kuma ya fahimci hukuncin da mahukunta suka yanke a wannan ƙungiya na sallamarsa tare da mutanen da suke aiki a cikin ƙungiyar. Ya bayyana cewa a wannan mataki ya samu kwanciyar hankali saboda ya ba da dukkan abin da zai iya, inda ya fatan alheri wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci.
A tarihin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Xavi Hernandez ya kafa tarihi a wannan mataki da muke magana da kai. Saboda a tarihin gasar wannan kakar, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fidda jadawalin 'yan wasa wanda suka buga mata wasa mutum 11 na farko, wanda a kowane wasa da ta buga akalla tana da mutum biyu wanda shekararsu ƙasa da 20 ne suka buga mata wasa. Ta samu haka sau 40 da a cikin wasan da ta murza. Babu ƙungiya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ta taɓa samun irin haka a wannan kakar. 41 fiye da kowa Xavi Hernandez zai aikata haka da samun 'yan wasa masu ƙarancin shekaru ƙasa da shekara 18 a cikin tawagar 'yan wasansa da suka buga masa wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma sauran gasanni baki ɗaya. Xavi Hernandez a wannan matakin a wannan kakar ya ba da dama wa matasan 'yan wasa, ya ba da dama wa Lamine Yamal mun garwar da ya taka a duniyar ƙwallon kafa a wannan kakar, wanda a wannan mataki ina ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasa da ake kallo wanda za su taka rawa a duniyar ƙwallon kafa a shekaru masu zuwa. Mun ga damar da ya ba Pau Cubarsi wanda yana nan ana zuga shi bayan rawar da ya taka a haɗuwarsu da musamman ma Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Mun ga Hector Fort shi ma daga lokaci zuwa lokaci, da duka 'yan wasa ne wanda a wannan kakar kacal Xavi Hernandez ya tsamo su daga tawaga ta bi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ba su dama. Ban taɓa tunanin Hansi Flick ya taɓa fiddo da wani ɗan wasa daga tawagar ƙaramar ƙungiya ya ba shi dama ba. To shine abin da yake so dame ni. Kuma shekara nawa ne kan dududu Hansi Flick ɗin nan yi a Bayern Munich da yanzu Barcelona take yunƙurin ɗauko shi? Shin abin da za ku zauna ku tambayi kanku shine nagartansa da iyawansa ya kai a ce an ba shi ƙungiya da take irin wannan mawuyacin hali, ko dai za a yi gyara samun sa'a ne kamar yadda ake a shekarun baya? Shine abin da za mu jira mu gani a daidai wannan lokaci. Dan ya tabbata cewa a ranar Litinin ko kuma a wannan mako da za mu shiga daga ranar Litinin zuwa ƙarshen makon ake sa ran Barcelona za ta fidda bayani a hukumance na tabbatar da cewa ta ɗauki Hansi Flick a matsayin wanda zai mai gurbin Xavi Hernandez a togarta a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine Hansi Flick mai horoswa ne wanda zaka ci ya lashe gasar cin kofin zakaru Bundesliga, gasar cin kofin Club World Cup, gwani na duk ba abin da bai yi ba a duniyar ƙwallo idan ka zo ga maganar lashe manyan kofuna. Amma in ka dubi tazarar lokacin da ya samu da tawagar 'yan wasa da ke da shi a wannan lokaci, su Ivan Perisic, Robert Lewandowski, Serge Gnabry akan ganiyansa, Kingsley Coman da nagartansa lokacin, Thiago Alcantara a wannan kakar ne Liverpool ta gan shi ta ci fano shi. Kuna da irin waɗannan 'yan wasan yanzu a Barcelona? Leon Goretzka duk lokacin 'yan wasan da ya amfani da su kenan. David Alaba ma lokacin yana Bayern Munich. Alphonso Davies malam in aka ce masa kule ca sake cewa da ƙarfi dan maka ji ka takale shi ya taka wuyanka. Kwarai ko da gaske ga Joshua Kimmich duk suna nan. Thomas Muller ma fa yana kan ganiyansa lokacin. Aka buga waɗannan wasannin da ƙungiyar ta samu dama, kuma an samu hutun COVID, wato cutar corona da ta zo na sarƙewar numfashi, sun riga kowa dawowa buga wasa, sun buga wasanni fiye da kowa kafin suka zo suka haɗu da ƙungiya a gasar zakaru suka dinga nika su har sai da suka lashe wannan kofi. Barcelona ma ta sha kashi a hannunsa a waɗannan jerin wasanni da suka fafata. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Wani abin baka yi saka ce ba, wanda ka bar su su muga abin da za su yi shine kawai dan mu ga yanayin yadda abubuwa za su tafi. Amma dai bayani na gaskiya shine in abubuwa suka rincaɓe kada ku kuskura ku ce ba mu gaya muku ba, saboda yanzu Barcelona wai hankalin ta ya karkata ne baki ɗaya na ganin cewa ta ci fano shugabanni a cikin tawagarta wanda za su tallafa mata wajen ganin cewar ta samu jerin 'yan wasa da za su kai ta ga matakin lashe kofuna a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ana sa ran daga zaran komai ya kammala Hansi Flick zai zauna da Xavi Hernandez su gana domin ganin cewar ya fidda tawagar 'yan wasa da ke buƙata kuma a cefano masa su domin su inganta wannan tawaga na Barcelona. Barcelona ta lashe takobi tare da yin alkawari wa Hansi Flick cewa za ta tabbatar da cewa wannan doka na ɗaya shiga ɗaya fita zai dawo a aiki da shi a gasar cin kofin La Liga a wannan kasuwar da musanyar 'yan wasa mai zuwa, saboda suna tunanin inganta tawaga a daidai wannan lokaci. Ana ganin cewar Hansi Flick din zai kasance mai horaswa ne wanda za su yi yunkuri domin su ba shi dama a kasuwar musanyar 'yan wasa ya cefano 'yan wasan da yake buƙata su inganta masa tawaga, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Hansi Flick na buƙatar Joao Felix. Hansi Flick baya buƙatar Joao Cancelo, abin da rahotanni suka bayyana kenan. Dan ana ganin cewa Hansi Flick din yana ganin wato dan wasa Joao Cancelo nagartansa ne ya buga masa ɓangaren tsaron baya, bai kai ya bashi abin da yake buƙata ba, shi sake yunkurin sauya salo yawa saboda ya sallame shi ya kawo wanda zai bashi wannan abin da yake buƙata, musamman ɓangaren tsare gida. Kuma dama nan ne matsalan Joao Cancelo, magana ta gaskiya.
A nan ga hukuncinsa daidai yake ya cefano sabon lamba uku. Idan har Alejandro Balde ba zai iya buga cikakkiyar kakan wasa ba, to nemi wanda zai tallafa masa a wannan gurbi na lamba uku, domin kada Barcelona ta kasance tana cikin damuwa a wani mataki da za a shiga a gasar cin kofin La Liga, gasar zakaru a kakar wasa mai zuwa, da ma gasar cin kofin Super Cup na ƙasar wato Spaniya da ake murza a farkon shekara a daidai wannan lokaci. Wuya na ya makale ga muku, bari sha ruwa, yau ruwa zan sha. Na sha ruwan zafi ya ishe naka gaskiya, gwandan na yi na shan ruwa. Duk da ma kamar na yi talla wani kamfani ne ko? Allah da ya kyauta. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Inda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kamar da ka sani shago ne da ya kama ka sahihan bayanai dangane da kowace irin matsaloli kake fama da shi. Saboda fa tabbas shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine magani ne da ke kama ka sauƙi zuriyan dangane da kowane irin cuta. Ni ma da na bi jawabin da suka min da yanzu ba haka ba, amma bani da bana ji ne matsalar ban samu lokaci na zauna ba ne, balle ma an haɗo kan magungunan da aka bani tun wancan lokaci in sha. Amma in dai na sha ina da yaƙini insha Allah zan murmure, kuma zan dage ranar Litinin ɗin nan kam in sha magani domin ganin cewar na samu sauƙi, dan wuya na ya fara shaƙewa yanzu na ji da kaina maganar na fara fitowa da kyar da kyar. Bayani na gaskiya shine a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanami Aliyu, wanda magani ne mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani. Magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, wanda kuma a ko'ina kake a faɗin duniya za ka iya mallakar wannan magani na Mi'ani insha Allahu. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin wannan magani zai kawo maka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasa na Mi'aniyu in Allah yadda zai sama maka sauƙi zuriya dangane da waɗannan jerin cututtuka da lissafo maka a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin sa na hawan jini. In dai matsalan hawan jini kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa matsalan guda ɗaya ne, ita ce kuma hawan jini. In aka baka maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, sai dai kawai ka zo ka rangada godiya, saboda fa insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kuma za ka samu sauƙin zuriya. Ga maganin sa na Red Lion, wanda magani ne na ƙarfin gaba ko shakka babu. In dai matsalar ga ƙarfin gaba ne kuma kai namiji ne, ka mallaki wannan magani na Mihaniyo. In Allah da ko in ce na Red Lion, in Allah idan ka sha wannan magani za ka zo ka yi godiya, saboda ba tabbas abin da kake buƙata za ka same shi idan aiki kai aiki da wannan magani da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato maganin ciwon kansa, wanda in dai kana fama da wata matsala ne ta cutar kansa, saboda ana gwagwarmayar samun maganin cutar kansa a asibitoci mafi akasarin lokuta. Amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine idan ka je wannan shago kace musu tabbas kansa ce da kai aka baka wannan magani, sai dai ka zo kai godiya, saboda ba tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ga maganin cutar ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai cutar koda kake fama da shi, ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin ciwon ka karɓi wannan magani. Ƴan kuɗaɗen ka kalilan, ƴan silallan ka kalilan, in Allah ya za su biya ma buƙata. Wato wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine da wannan magani nasa da kake gani a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin cutar ulcer. In dai ulcer kake fama da shi, tashi faɗi gwagwarmaya yau daban gobe daban, abu ya ƙi ya ƙi cinyewa, kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu kai fa gafa matsalar ka. In Allah ya idan aka baka wannan magani har ni sai ka zo ka gode min, saboda fa insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu abin da kake buƙata da yardan Allah. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka samu sauƙi daga jerin cututtuka da kake fama da su a ko'ina kake a faɗin duniya da yardan Allah. Nagarta da tasiri da kuma amfanin magungunan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine sun riga sun wuce duk inda kake tunani a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dan Virgil van Dijk, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, danganawa da yi birnin wato Monaco ta ƙasar Faransa. A wannan waje da aka yi tseren mota na wato Monaco Grand Prix a daidai wannan lokaci, ya tattauna da manema labarai. Na ga sun haɗu da Kylian Mbappe. Na yi tunanin yana aikin bayan fage ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta sace Kylian Mbappe a mintin ƙarshe dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Amma bayani na gaskiya shine Van Dijk ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi sabon mai horaswa.
Kuma a shirye suke na ganin sun fita sun yi aiki tukuru domin su kare mutuncin mai horaswa, dan ya bayyana cewa nagarta kan idan aka zo ga maganan wannan mai horaswa, ko shakka babu mai horaswa ne mai nagarta a cewar Virgil van Dijk. Shine yana siyasa wa ɗan ƙasar su ne kawai. Mu jira dai mu gani. Yau ya ce za su ɗaure takalma da kyau, za su fita su jajirce domin ganin cewa sun tallafa a ƙungiyar Liverpool ta kai bantanta ta kuma lashe kofuna a kakan wasa mai zuwa, saboda shine abin da suka tasa a gaba a cewar Virgil van Dijk, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kuma kaftin ɗin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin wato ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. A dai kwai aiki kam a gaban Liverpool, saboda yanzu hankalin ta karkata kan yadda za ta inganta tawaga. Tana lissafin cefano ɗan wasan gefe mai nagarta wanda zai ba ta sakamako, tana buƙatar mai zira ƙwallo ne. In ba ta samu wannan ba kuma za ta cefano ɗan wasan gaba ne mai buga gurbin lamba 9 domin ganin cewa ya zo ya shuka tsiya a sansanin ƙungiyar Liverpool, ya ceto ta, ya samu mata sakamakon wasanni kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Yanzu ku siyo ɗan wasan gaba kun da Darwin Núñez bayan shugaba yana nan, ba ku isa ba gaskiya, ba za mu yadda ba. Ku bar mana no Darwin Núñez yana nan, ku je ku cefano ɗan wasan gefe, amma Luis Diaz, in ma Mo Salah, ba ruwan mu. Yawa a dai saka mana Darwin Núñez ya buga wasa shine kawai. Yawa kawai shine damuwar mu a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da sabon mai horar da ita Arne Slot, wanda yanzu ya shiga lissafi tare da yunkuri na ganin cewa ya inganta togarsa a shirin da suke na tunkaran kakar wasa mai zuwa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din yadda zai kasance, saboda fa ba dan wasan gefe ta gaban kaɗai suke lissafin gawa ba, suna yunkuri na ganin sun ci fano dan wasan baya mai buga gurbin tsakiya. Mun ka maka bayani wato dangane da Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, wanda aka bayyana cewa Liverpool yanzu ta fara matsa ƙaimi tare da riƙe wuta na ganin cewa ta kawo Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille din a daidai wannan gabar, amma matsalar shine kuɗin fansa da ake buƙata kan wannan dan wasa. Za mu jira mu ga yadda abin zai kasance. Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mu dangana Arsenal a daidai wannan lokaci. Saboda Arsenal akwai bayanai dangane da ɗan wasa Emile Smith Rowe ma musamman. Saboda yanzu rahotanni sun fara bayyana cewa Emile Smith Rowe shine ɗan wasan da ake ganin ka iya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma a wannan mataki babu wani hukunci da aka yanke, dan an bayyana cewa akwai wata ganawa da ake shirin yi tsakanin mahukunta da suke riƙe da al'amuran ɗan wasa da wato Emile Smith Rowe da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, domin ganin cewa ɗan wasan ya san shin ina ne makomansa a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewar Emile Smith Rowe na lissafin ganin cewar ya sau sheƙa ya dangana wata sabuwar ƙungiya idan har abubuwa ba su tafi masa yadda yake so ba a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Smith Rowe ya yi gwagwarmayar samun mintuna na murza wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, musamman bayan raunuka da ya gwagwarmaya da su bayan ya dawo daga rauni da ya fama da shi a kakar wasa da aka karkare a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya tilo tak kenan da muke da shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kan ɗan wasa Emile Smith Rowe, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar daga majiyoyi daban-daban. Hasali ma wannan rahoto daga majiya mai tushe ne dangane da ƙungiyar ta wato Arsenal. Yanzu lokaci ne da ake bincike kan abubuwa, ana duba a gani ya ta ina za a fito abubuwa. Sai nan da watan Yuni nan ne zaka ji abubuwa sun fara ɗaukan ɗumi kasuwar musanyar ɗan wasa lokacin da ake murza leda gasar cin kofin Euro, ko shakka babu. Kai mu tsallake bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tun da babu dogon jawabi. Mu dangana sansanin Manchester United, wanda har yanzu a United ana nan ana bikin lashe wannan gasa na cin kofin FA ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ta yi karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Magoya bayan United suna nan suna ta tafka muhawara a shafukan sada zumunta, kamar yadda na ga su manya su Idi Rooney suna nan ana ta buga da su, su IB har zuwa suke suna cewa wai sun yafe min saboda suna cikin murna ne, duk abin da na ya riga ya wuce. Kwarai ko da gaske na ga wani ma yana cewa wai na ce za a casa Manchester United, amma a cikin bayani ne ai na warware maka ga inda na faɗa. An kuma kana da jani to sai in ga maka bayanin ka gani lokacin da nake jawabi kafin wannan wasa, faifan bidiyo na ƙarshe da na saka dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Na matuƙar jin daɗi wa Bruno Fernandes, in ga ma gaskiya kenan. Dan Bruno irin rawar da yake taka Manchester United ya kamata a ce akalla ya samu yana ɗan girgiza kofuna daga lokaci zuwa lokaci gaskiya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin nan. Dan yana ƙoƙari sosai, shine kawai abin da zan gaya maka. Kuma gashi in an ci kofin yana dagewa ya murna da kyau, saboda ya san ana gwagwarmaya kafin a samu nasarar lashe kofunan nan. Amma dai bari mu ga kakan wasa mai zuwa, dan yanzu bayanai sun riga sun tabbatar da cewa United din ta shiga aiki tukuru.
Mahukunta a cikin ƙungiyar sun shiga aiki tukuru tare da bincike da kuma yin sharhi, kuma su dubi kakar wasan da ta gabata na cewa shin ina ne aka samu matsala. Ten Hag ne kwafsa, 'yan wasa ne suka kwafsa, raunuka ne suka ja abin da ya faru ko kuwa, domin ganin cewa sun yanke hukuncin shin ina makomar Erik ten Hag a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan mataki. An bayyana cewar dai har yanzu babu wani bayani da ya fito da ke tabbatar da cewar ga inda akalar abubuwa suka sauya, amma ana dakon furici ne daga bakin mahukunta a Manchester United. Wala Allah sallama ne ko wala Allah su tabbatar da cewar Erik ten Hag zai zauna ne ci gaba da horas da 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, shine abin da za mu jira mu gani. Dan bayanai sun tabbatar da cewa akwai tattauna da ta gudana tsakanin Manchester United da mai horaswa Mauricio Pochettino na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ya bar ƙungiyar, da kuma Thomas Frank na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford. Na ga da Thomas Frank ɗin nan da shi da Roberto De Zerbi da waye ne kuma ɗayan ne kam, da Enzo Maresca na Chelsea da suke ƙoƙarin ɗauko shi, da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich Town Kieran McKenna, ba matakin Manchester United ba ne, ba matakin Chelsea ba ne. Masu horaswan da suka dace su jagoranci ragamar Manchester United da Chelsea a wannan mataki shine Pochettino da Ten Hag. Ina gaya ma gaskiya kenan. Su kaɗai ne idan suka samu 'yan wasa za su iya yin gogayya da Pep Guardiola da mai horaswa Mikel Arteta na Arsenal. A radon Allah kuwa in ba su ba wallahi ina ga maka waɗannan duk shiririta ne. Roberto De Zerbi daga ina ya zo Brighton na nawa suka ƙare gwagwarmaya. Thomas Frank karamar ƙungiya irin Brentford ma gagara ajiye ta a mataki mai kyau a teburin Premier. Kullum suna tserewa gasa mai daraja. To za ka iya cewa 'yan wasan akwai bambanci, amma abu ɗaya da nake so ka gane shine idan har mai horaswa bai saba riƙe manyan 'yan wasa ba, idan ka kashi wannan matakin da manyan 'yan wasa ake zuba kuɗi miliyoyi ake siyo su, to akwai damuwa. A radon Allah akwai damuwa, amma bari mu jira mu ga hukuncin da mahukunta za su yanke. Ba wai hukuncin ba ne, su kalli abubuwan ta kowane ɓangare, su kalli gabas, su kalli yamma, kudu da arewa duka, domin ganin cewa sun tantance abin da kyau, sun kuma yanke hukuncin da zai haifi ɗa mai ido ga ƙungiyar ta Manchester United. Aiki ya rage ga Jason Wilcox, aiki ya rage ga Umar Berrada, aiki ya rage ga wato shi karan kansa mai gayya mai aiki su Jim Ratcliffe na ganin cewar sun farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin a wannan mataki da ake. Kazalika a sansanin ƙungiyar ta Manchester United har yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar tana kallon cefano dan wasan baya ta tsakiya, wato center back a turanci, dan wasan tsakiya guda ɗaya mai buga gurbin lamba 6 a turanci, lamba 4 a gargajiya kamar yadda muke faɗa, da kuma lamba 9. Shine abin da suka mai da hankali akai a wannan mataki na ganin sun inganta tawaga. Kazalika shi ma Alejandro Garnacho ya lashe kyautan ƙwallo da ta fi cuwa a kakar wasa da karkare a gasar ajin Premier. Wannan watsewa da ya zura ƙwallo a ragan Everton kaka ne wanda ya tashi nan yi irin ta mai gidansa Cristiano Ronaldo, irin ta wannan ƙwallo ne aka zaɓe ta a matsayin ƙwallo da ta fi cuwa a kakar wasan shekara ta 2023 zuwa 2024, kamar yadda furci ya fito daga bakin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Muna taya Alejandro Garnacho murna a wannan mataki, amma dai hanci yana toshewa, kaina yana ciwo in ga maka aradun Allah kuwa. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, dan har yanzu dai tattauna ake ta ci gaba da yi. Enzo Maresca ne, a'a mai horaswa Roberto De Zerbi ne, dan yanzu De Zerbi ya shiga cikin tattaunawar kai tsaye ma kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shine wannan mutum na huɗu da ba a bayyana sunansa ba, to yanzu an tabbatar da cewar Roberto De Zerbi ne. De Zerbi, Enzo Maresca, Thomas Frank da kuma wato Kieran McKenna na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town su ne jerin masu horaswa da wato ƙungiyar ta Chelsea take kallo domin ganin cewar ta ce fano waɗannan masu horaswa da za su dangana ƙungiyar ta wato Chelsea ta samu ɗaya daga cikin su. An bayyana cewar samun aikin Roberto De Zerbi a ɗauke shi ya ma fi sauƙi akan kowa a cikin su, saboda kuɗin fansarsa shi fam miliyan 5 ne kacal. Duk ƙungiyar ke da fam miliyan 5 aljihun da za ta mallaki wato mai horaswa Roberto De Zerbi, shine abin da rahotanni daga sassa daban-daban suka tabbatar a daidai wannan gabar. Amma ba kuɗin fansa ba, ka duba abin da zai kama maka. Ƙungiyarsa ta Brighton tana ƙoƙari ko shakka babu, amma bana tunanin zai iya saka kafan wando ɗaya da Pep Guardiola a je tare wajen ganin cewar an lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A sansanin Manchester City, Pep Guardiola ya kwashi 'yan wasansa duka. Sun dangana filin wato biki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta shirya domin ganin cewar sun yi wannan biki tare da magoya bayansa a daidai wannan gabar.
Kyle Walker bai ma ɓoye ba, ya ce ya so a ce da gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ƙungiyar ta Manchester City ta fita wannan yawo domin ta nuna magoya bayanta, amma gasar ajin Premier ne kacal. Duba da cewa sun lashe wannan kofi sau huɗu a jere, shi yasa Pep Guardiola ya ɗebi jerin mutanensa domin ganin cewa an ji an yi wannan biki tare da magoya baya a kuma gaban su, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar a wannan minti da ƙungiyar ta wato Manchester City take shiri na ganin cewa ɗan wasan ta duka tsallake sun tsallake sun dangana jerin ƙungiyoyinsu na ƙasashe domin su murza leda a gasar cin kofin Euro ta nahiyar Turai, musamman daga ƙarshen mako mai zuwa, duba da cewar a ƙarshen wannan mako ne za a murza wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, su magoya bayan City ba za su ji daɗin wannan labarin ba. Amma labari ne wanda yanzu ya ɗan fara kama wuta kaɗan kaɗan a nahiyar Turai dangane da mai horaswa Pep Guardiola. Dan yanzu rahotannin sun fara sauya akalansu ne ga baki ɗaya ga matakin cewar shekara ta 2025 a nan ne Pep Guardiola zai ɗauki jakarsa ci tofa ƙurin kus ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. An bayyana cewar suna kallon mai horar da 'yan wasan Girona, suna kallon Xabi Alonso a wani mataki har da Mauricio Pochettino da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta sallama a daidai wannan gabar. Idan Pep ya bar City fa shikenan, duk wannan hayanin da kuke a radin Allah ƙarshen ku ya zo. Ƙaryan ku ya ƙare, za dai ku dinga ci daga lokaci zuwa lokaci, ku ɗan ɗauki ɗaya kuma ku ba da wuri wasu su ma su ci kofin nan, amma ba za ku iya takawa tare da jerin ƙungiyoyi gaba ɗaya shekara 4 a jere ba. Na ma riga na gaya muku. Pep ne dai san tsiyarsa da yake haɗawa ake wannan tsiya, amma yanzu idan Pep ya tafi to duk wanda kuka ɗauka ƙasa za ku yi ba sama ba, saboda shi kan babu saman sa yanzu. Gaba ɗaya shi ya riga ya ƙura malejin komi da komi ne. Idan har ya tafi to malejin ku kuma an ƙure shi kenan, sai dai da ƙasa. Ka san dama duk abin da ya taɓa sama yana taɓa ƙasa. Yau in lokacin ku kuka taɓa ƙasa shikenan, watakila abokan ku na ɗayan gefen masu jajayen riguna Manchester kawai sai su tashi, aƙalla ya su tsira, in ya so ni he in ta sa ku a gaba su a waisu da Abdullahi Balalawa daidai wannan lokaci. Amma dai da alama Pep Guardiola tabbas zai adabu da Manchester City a ƙarshen kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea, ko in ce a PSG, dan mun tsallake Chelsea kamar PSG su basho, an bayyana cewar mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Luis Enrique ya tasa abu ɗaya a gabansa ne yanzu. Kafa tarihi, lashe gasar cin kofin zakaru shine inda hankalin mai horaswa Luis Enrique karkata baki ɗaya. Yana buƙatan wannan kofi a daidai wannan lokaci na ganin cewar ƙungiyarsa ta girgiza shi kuma ta zama cewar ta kafa tarihi. Yana lissafin cefano 'yan wasa wanda za su kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ga matakin da za a sanya ta a cikin jerin ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa wanda suke da damar lashe gasar cin kofin zakaru a kowane kakan wasa, kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar. Dan shi da bakinsa ya furta yana son kafa tarihi, kuma gasar cin kofin zakaru shine abin da yake hari a wannan mataki da ake a daidai wannan lokaci, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. An bayyana cewar ana sa ran Luis Enrique zai iya samun tayin sabon kontragi nan ba da jima ba daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG domin ya ci gaba da jagorantar ƙungiyar. Za mu jira mu gani, ba na so in yi magana. Ba na so in yi magana, in bar PSG nan kawai in rabu da su. An bayyana cewa suna kallon Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a matsayin ɗan wasa guda ɗaya tilo da ka iya mai gurbin Victor Osimhen, dai shi kaɗai ne ma ɗan wasan da yanzu ake ta nazari a kansa na cewar zai iya mai gurbin Victor Osimhen a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a daidai wannan gabar. Dan ana ganin shi wannan dan wasa Kvaratskhelia yana da nagarta, zai iya yanke mutane ɗaya biyu uku domin ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko ce domin ganin cewar ya yi adabo da Napoli, ya kuma dangana PSG ya ci gaba da shuka wannan tsiya a sansanin su a daidai wannan gabar. Mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid baki ɗaya sosai ma kuwa. Dan a Real Madrid har yanzu dai magana ake nan ma dangane da Toni Kroos, jingine takalmansa, abubuwa da suka faru a filin wasa na Santiago Bernabeu. Bayan karkare wannan wasa magoya baya sun watse, an fito wa Toni Kroos da jerin kofuna da ya lashe guda 22 a sansanin Real Madrid. Duk da yana dakonta 23 a ranar Asabar mai zuwa, saboda zai yi murzali da a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wasansa na ƙarshe guda ɗaya wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma duniyar ƙwallon kafan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Toni Kroos ya yi hoto da waɗannan kofuna. Toni Kroos an ba shi riga da ke ɗauke da yawan shekaru da ya lashe a Real Madrid shekara ta 2014 zuwa 2024, kamar yadda bayanai suka tabbata. Don Toni Kroos Mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa babu ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa yanzu da yake kasuwa wanda zai iya mai gurbin nagarta da kuma tasirin Toni Kroos a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Madrid ta riga ta daɗe da lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gida ba a doke Real Madrid ba a wannan kakar baki ɗaya. Ba ta babu wata ƙungiya da ta shiga filin wasa na Santiago Bernabeu ta ci musu ƙarya kuke. Sun riga sun gama wannan, sun wuce shi. Thibaut Courtois, abin da ya burge ni da shi shine tun dawowarsa ba a zira masa ƙwallo a raka ba. Shi yasa shi kaɗai ne yake iya zuba ruwa a zuciyar wato mai tsaron raga ne, saboda wannan gurbi da yake hari na murzale da a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Amma ni dai duk da haka ina ga muku, a bar wanda ya fara aikin nan ya karasa shi kawai. Luri ne kama wannan tsaron gida a wannan wasa, a bar shi ya gama aikinsa. In ya so kakan wasa mai zuwa idan ya zo sai Courtois ma ya ci guminsa. Yawa in ya kasance lamba ɗaya ci gaba da tsiyarsa, in an kai wasan ƙarshe ya kama abinsa, in ba a kai ba kuma shikenan. Amma dai wannan kam a bar Lunin ya yi abin da ya fara ya ƙarashe shi a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa Real Madrid za ta buɗe sansanin ta gabaki ɗaya ranar Litinin wa magoya baya da manema labarai. Za su shiga sansanin atisayen Ligue wato ƙungiyar ta Real Madrid domin ganin cewar sun gana da 'yan wasa a shirin da suke na tunkarin wasan ƙarshe. An kuma yi biki na shirin tunkarin wannan wasan ƙarshe inda 'yan wasan Real Madrid za su yi atisaye a gaban kowa da kowa domin ganin cewar sun kulle maganin atisaye a wannan kakar baki ɗaya kafin tunkarin wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru a shirin da suke yi na tunkaran wannan wasa a daidai wannan lokaci. Idan ka duba lissafin yadda yake, za mu jira mu ga atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ƙarshe wato ta sansanin ta na atisayen Valdebebas kafin ta dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Ingila filin wasa na Wembley su murzar wato wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu raba kafa Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan bayanan da suke fitowa daga sansanin PSG, shi ma Mbappe bayan wasan ƙarshe da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya bayyana cewa nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan zai tabbatar wa duniya cewa ga inda zai je murzali da kakan wasa mai zuwa. Ai mun san ina za shi ko ba mu sani ba. Wannan zai iya gaya maka ma menene sunansa da Shafi'u na Real Madrid zai iya gaya maka. Mataimakin sarkin yaƙi na Real Madrid zai iya gaya ma ƙungiyar da Kylian Mbappe za shi. Ko yaro ka tare a bakin titi ka tambaye shi ina Mbappe za shi, zai gaya maka Real Madrid za shi. To duka mun riga mun sani, kawai tabbaci muke jira a hukumance. Amma duk da haka akwai sarƙaƙƙiya maganar gabatar da shi. Ko da PSG ta sa hali na gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan Real Madrid ɗin kafin karkarewar kontraginsa, Real Madrid sai ta yi da gaske ta kuma duba na tsanaki dangane da kwanakin da take da shi kafin ta gabatar da Mbappe. Saboda Mbappe dole dangana sansanin kungiyarsa ta wato a ƙasar Faransa suna da wasannin sada zumunta a ranar 5 ga watan Yuni da kuma 9 ga watan Yuni. Sansanin ƙungiyar ta Real Madrid filin wasa na Santiago Bernabeu da ake tunanin za a gabatar da Mbappe, a nan ma fa akwai wasu bukukuwa da aka shirya gabatarwa a ranar 8 ga watan Yunin da muke ciki. Kwanakin da Madrid take da su kawai ranar 3 ga watan Yuni ne da 6 ga watan Yuni da kuma 7 ga wata. Su ne kwanaki uku kacal da take da shi wanda za ta iya gabatar da Kylian Mbappe a wannan filin wasa nata, saboda suna tunanin gagarumin gabatarwa za a masa a gaban magoya bayan Real Madrid ilahirin su baki ɗaya, kamar yadda aka yi Cristiano Ronaldo lokacin da ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cewar rahotanni da suka fito kan wannan gabatarwa. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mun samu shi ƙwarai ku da gaske, yayi tafiya ne ya shiga can cikin jama'a sanga muku. Buhari Lawan kuma yana can a ƙasar Libya, shine yake bani shawara akan maganar wuta a Najeriya. Kai ka manta, muka ɗaya muka san me ake ciki a ƙasar nan, gaya maka mu da muke cikin da ƙwarai ku da gaske. Kazalika Kylian Mbappe an bayyana cewa a wannan mataki kawai abin da ake jira shine Madrid ma ta tabbatar da cewa ɗan wasan ta ne shi a makon farko na watan Yunin nan. Saboda in aka shiga mako na biyu gasar cin kofin Euro ya zo, to hankalin duniya gaba ɗaya zai karkata ga wannan lamari. Amma waɗannan 'yan kwanaki da take da su kalilan kafin wannan wasa a gasar cin kofin Euro shine inda take da shi domin ganin cewar ta ja hankalin duniya baki ɗaya. Ɗan wasan ya saka mata riga, hankalin duniya duka ya karkata a kansa domin ganin cewar ta yi abin da ya dace. Dan an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Kylian Mbappe ma karan kansa musamman shi yana harin wasan farko da zai murza Real Madrid a watan Agusta shine wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye gasar Super Cup.
Dan shi yana lissafin wannan wasan ƙarshe da za su murza a filin wasan Wembley, Madrid za ta girgiza kofin gasar cin kofin zakaru. Na ga magoya bayan Madrid sun ce kwanaki kaza kafin kaza in aka yi kaza Madrid suna lashe gasar cin kofin zakaru. Sun yi maganin cewa idan United ta lashe gasar kofin FA kamar yadda a shekara ta 2016 wannan kofi Real Madrid take lashe shi bayan kwanaki 5. An bayyana cewa idan Madrid ta canjar da Valencia Villarreal, ta yi canjar da Villarreal shekarun da ta gabata ta lashe gasar cin kofin zakaru. Yanzu an bayyana cewa ta yi canjar da Real Betis wasan ƙarshe na gasar La Liga ta kuma lashe gasar cin kofin zakaru, ina ga shekara ta 2014 ne ko? In dai ba kuskure nake ba. A wannan matakin da duka haka abin suke ta lissafa shi a hankali hankali don alƙalmar ƙididdiga sun nuna wai har da gas ƙungiyar ƙwallon kwando na Real Madrid ne ko ƙwallon raga ne, ina ga ita ma ta rashin nasara a wasan ta na ƙarshe. To idan ta rashin nasara kamar da tarihi ya tabbatar, Madrid tana lashe gasar cin kofin zakaru. Haka dai bayanin yake duka sassa daban-daban. Jama'a, ina Jamilu Likoronka? Jamilu Likoro ya bata da shi da sarauniyar Real Madrid dukan su batan na ga muku. Ina Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid shi ma ya bace. Sardauna kan dama shi tun da yake na cikin ibtila'i muka yafi masa. Allah ya fito da kai lafiya, tunda kwana biyu mun ji shiru, Allah ya sa da lafiya. Kwarai ko da gaske a sansanin Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin dan wasa Kylian Mbappe, wanda bayanai sun tabbatar da cewa tabbas dan wasan mun san ko ina ne ma za shi a daidai wannan lokaci a yunkurin da yake na ganin ya koma sabuwar ƙungiya a wannan mataki da ake bayan karkare kakar wasa. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kowane kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100% sai an jima.